2025 za mu yi amfani da wannan dama domin yi muku bayani dangane da abubuwan da ke faruwa a wannan jiha tamu mai albarka. Kamar yadda kowa ya sani, dangane da batun belin wani da ake zargin dilan ƙwaya ne a wannan jiha, mai girma gwamna ya karɓi rahoton wannan kwamiti da ya kafa na sati ɗaya, wanda ya bincika wannan al'amari kuma ya kawo masa rahoto. A daidai lokacin da mai girma gwamna yake nazari akan wannan rahoto domin duba matakin da ya kamata a ɗauka, kwamishinan sufuri Alhaji Ibrahim Ali Namadi ya ajiye muƙaminsa na kwamishinan sufuri a wannan jiha, wanda hakan ya kawo ƙarshen wannan al'amari. Duk da haka, mai girma gwamna ya ce yana amfani da wannan dama domin nuna wa al'ummar jihar Kano ƙudurinsa ko kuma ci gaba da ƙudurinsa na bayar da dukkanin wata gudunmawa domin yaƙar harkar shan ƙwaya, daba, ƙwacen waya da sauran dukkanin laifuka masu illatar da al'umma a wannan jiha tamu, domin samar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha, musamman cikin ƙwaryar birnin Kano. A saboda haka gwamna yake yin amfani da wannan dama domin yin gargaɗi ga dukkanin jami'an gwamnati a kowane irin mataki da su tabbatar da cewa sun samu umarni ko yarjejeniyar gwamna ko kuma wani babban jami'in gwamnati kafin su shigar da kansu cikin wani al'amari da yake da alaƙa da yi wa mutane illa ko kuma cutar da al'umma a wannan jiha tamu. A daidai wannan lokaci mai girma gwamna yake amfani da damar domin gode wa 'yan kwamitin bincike da aka kafa wanda suka yi aikinsu cikin sati ɗaya ƙarƙashin jagorancin Barista Aminu Hussaini, wanda shine mai ba gwamna shawara akan harkokin shari'a, tare da tabbatar da cewa wannan kwamiti an rushe shi kamar yadda aka kafa shi bayan ya kammala aikinsa na.